Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 69 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar to menene abun kunya, yaro da babban duk aiki ɗaya suke, don Khalid ya miki ciki ba abun kunya bane, abun alfahari ne. Na ce haka ne, sallama muka yi da juna, na koma cikin gidan da tunanin halin da Gwaggo za ta shiga idan ta fahimci cikin da nake da shi. To a nan muka tsaya, yanzu insha Allah za mu ɗora. Washe gari da sassafe muka shirya ni da shi muka nufi gidan. Gwaggo ta ci kwalliya da atamfa sufa, ta yi lalle a ƙafafu da hannaye, idon ta rangwaɗau da kwalli. Ɗauri kuwa har gaban goshi, Uwale na kusa da ita suna hira. Khalid daga bakin ƙofa ya tsaya suka gaisa ya nufi masallacin da za a ɗaura auren. Tun kafin na zauna Uwale take rangwaɗa buɗa tana kallo na, Gwaggo kuwa sai murmushi take tana gyara min gurin zama. Na zauna da ƙyar ta ce sannu, ashe haka kika yi nauyi babu labari. Cike da mamaki nake kallon ta, ta ce ga ciki nan har ya huda zani, kai alhamdulillah Allah na gode maka. Na ce Gwaggo waye ce miki ciki ne da ni? Ta ce idona ne ya gane min munafuka da ke da mijin naki. Yar dariya ne na ce shi ma Khalid ɗin bai sani ba. Ta ce ƙarya kike, kina kare shi ne. Na ce to shikenan, idan ya shigo sai ki tambaye shi. Ta ce ai ba sai kin faɗa ba, yanzu cikin watan shi nawa? Shiru na ina tunanin watannin cikin. Uwale ta ce ai kin san cikin fari ba kowa ne yake iya gane sanda ya same shi ba, amma dai da ka gani ya yi ƙwari. Ta ce ai kuwa dai cikin farin ciki tunda ya huda zani ya fito to da alama dab yake da zuwa duniya. Uwale ta ce to Allah dai ya raba lafiya. Cikin zuciyata na amsa da amin amin. Na ce Gwaggo a ina amaryar kawu za ta tare? Ta ce can unguwar Gadon Ƙaya ne Khalid ya siya mata gida mai kyau, shine uwarsa take baƙin ciki, yanzu maganar da nake miki ma ta yi yaji tana gidansu, sannan har gida Jamila ta zo ta zage ta ta ci mutuncinta tas. Na ce kai amma ban ji daɗin wannan labarin ba wallahi. Uwale ta ce ai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba to tasa ma ko ɗumi ba za ta yi ba. Khalid tun bayan kammaluwar ɗaurin auren ya tafi harkokinsa, bai dawo ba sai yamma liƙis. Sai da ya ci abinci ya samu damar gabatar da sallar magariba. Gwaggo ta kalle shi bayan dawowarsa daga masallaci ta ce sannu munafiki, to abin da kuke ɓoyewa yau Allah ya nuna min. Ya dinga kallonta yana mamakin maganarta, ta kalle ni da faɗin kin ce shi ma bai sani ba ko? Na ce eh mana Khalid, ko ka san ina ɗauke da juna biyu? Kamar wani shashasha ya girgiza kansa. Mafici ta kwaɗa masa da faɗin ni za ku mayar shashasha ko? Hankalinsa ya shiga yana kallo na babu wasa a tare da shi ya ce yaushe kika samu cikin ba ni da labari. Murmushi ne da faɗin tsayin wata 5 kenan. Ya dinga kallo na yana so ya gaskata magana, na ce kada ka yi kokonto domin kai ka kasance mara kula shi yasa baka fahimta ba. Amma lokutan da nake gudun ka da ƙamshin turarenka ya ci a ce ka gane abin da yake da akwai. Inda nake ya dawo ya fara ƙoƙarin ɗaga rigata, na riƙe hannunsa da faɗin me za ka yi? Kai tsaye ce gani zan yi. Gwaggo ta ce buɗe masa ya gani ya tabbatar. Kin buɗe masa na ya janyo ni jikinsa ko kunyar Gwaggo ya ɗaga rigar ciki na suka tsira wa ido ita da shi. Gwaggo ta share hawayen farin ciki a fili ta ce Allah ka sa ina da rabon ganin abin da ke cikin nan. Shi kam hannu ya sa ya ɗauki ‘yar ƙwallar da ke ƙoƙarin fitowa daga idonsa. Ya sa hannu kan cikin yana shafa a hankali a hankali ya ce Gwaggo kin ga yaro na a cikin anti ko? Gwaggo ta ce eh na gani jarumi ikon Allah, ai ya fi gaban wasa, ashe da kai za ta fara haihuwa, duk aure-auren da ta yi ƙaddara ce rabon yana tare da kai. Ya ce Gwaggo babu abin da zan ce da Ubangiji na da ya min wannan kyautar. Ta ce ƙwarai kuwa baka da bakin magana, amma abin da za ka yi ka ƙara kusanci da shi shine salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ya ƙara Annabi daraja da wasila. Gaba ɗaya muka amsa da amin ya Allah.
Zaune na miƙe ina gyara rigata, yana min wani irin kallo ya janyo ni jikinsa. Rungume ni ya tsantsan a jikinsa ya ce, "Gwaggo, ina roƙon Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya a zamantakewar aurenmu. Sannan ina roƙon Allah ya azurta mu da zuri'a masu albarka." Tana murmushi ta amsa da "Amin ya Allah jarumi. Amma meye makomar Jamila ne?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Gwaggo, na sha faɗa muku cewa babu wata mace da zan bari ta wulaƙanta min iyayena. Tun ranar da na samu labarin irin cin mutuncin da yarinyar ta yi wa Ummatu, na datse igiyar aurena da ita. Ta je ta yi aure, ni na gama zama da ita har abada." Gwaggo ta ce, "Subhanallah, amma gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Jarumi, me yasa ka yanke irin wannan hukuncin? Kana so duniya ta zage mu ko?" Ya ce, "Gwaggo, rabuwata da Jamila ita ta fi alkhairi, saboda haka ki yi addu'a akan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kyauta, amma yana da kyau ka je ka yi bikon mahaifiyarka a gidansu." Ya ce, "Babu inda zan je, mijinta shine zai je ya bikonta idan yana buƙatar zama da ita. Saboda haka kada ki sake sanya ni cikin al'amarin, tunda lokacin da suka yi aurensu ban sani ba." Yanda ya faɗi maganar ya nuna mata cewa ransa a ɓace yake. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ba laifin Ibrahim ba ne. Tunda shi dai bai ce mata ta tafi gida ba, ita ce ta tafi." Ya ce, "To idan yana ra'ayin ci gaba da zama da ita sai ya je ya bikonta." Ta ce, "Sosai kuwa, ai dole ma ya je ya ɗauko ta ta dawo ɗakinta ta zauna. Kishiya kuma ba a kanta aka fara ba." Kwanciya na yi, bacci na nema ya ɗauke ni, ya ce na tashi mu tafi gida. Gwaggo ta ce, "Ka bar ta ta kwana mana." Girgiza kansa ya ce, "Gwaggo, mai raba ni da matata sai mutuwa, ba zan bar ta ba." Ta ce, "To ai shikenan, ba sai ka faɗa min baƙar magana ba." Ni dai dariya kawai nake musu, tana faɗa yana faɗa, haka muka fito har soro ta rako mu tana mana fatan alkhairi. Barci na yi a motar sai da muka isa gidan ya tashe ni da kansa ya buɗe min mota na fito. Ya riƙe hannuna muka nufi cikin gidan, sai tarairaya ta yake har ya so ya bani tausayi. Yana gama wanka ya ɗaura tawul ya zo yana min wani irin kallo. Ɓangaren masifa. Gefen gado ya zaunar da ni ya buɗe wardrobe, kayan bacci ya ɗauko min ya sa ya ƙaraso gadon nata. Da ƙyar na iya karɓar kayan na sa a jikina na kwanta ina kallon sa. Zaune a sofa yana duba wayarsa a sarƙe. Na ce, "Ko za ka kwanta mana, ka zo ka kwanta mana." Ya ce, "Yanzu zan zo, kada ki damu." Limshe idona na ina jin ajiyar zuciya. Jin shigowarsa cikin bargon ya sa na sauke ajiyar zuciya da ɗan matsowa na juyo ina kallon sa, idonsa a rufe. Bakinsa a rufe da alamun addu'ar bacci yake. Sunansa na kira, ya buɗe ido yana kallo na. Na ce, "Ɗanka yana fa buƙatar ka kusa da kai." Murmushi ya ce, "Yanzu za mu gaisa." Daɗi ne ya ratsa ni, ɗan matsowa ya ɗaga rigar jikina, sumbatar cikin ya dinga yi yana surutai, na dinga murmushi ina kallon sa. Ya gyara min rigar yana kallo na, fuskarsa na fitar da annuri ya ce, "Mun gaisa, ya ce yana gaishe da ke." Dariya na masa na ce, "A'a, ni ba irin wannan gaisuwar nake so ku yi ba." Tsira min ido ya ce, "Wace irin kike so?" Jikinsa na matsa na sa hannuna a kusa da shi, irin wacce kuka kwana biyu ba ku yi ba. Ya ce, "To ai ke kika hana min, shi ya sa na ƙyale ki." Da sauri na ce, "To yanzu ina buƙatar ku gaisa." A kasalance ya ce, "Kin amince kenan?" Na ce, "Eh, na amince, ku gaisa sosai da sosai." Murmushin jin daɗi ya sa hannu ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam-tsam. A ƙirjinsa suka dinga sauke wani irin numfashi. To alhamdulillah jama'a, a nan aka kawo ƙarshen shirin wannan littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe kurakurai da suke ciki, ladan da ke ciki kuma Allah ya haɗa mu da shi. Ina miƙa godiya sosai ga masoya masu bibiyar wannan littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV domin samun littattafai masu daɗi, masu faɗakarwa, nishaɗantarwa a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.